Ma'aikatar Hukumar Gudanarwa ta Babban Birnin Tarayya (FCTA) sun sanar da shirin shiga yajin aiki na dindindin daga ƙarfe 12 na daren ranar Litinin 19 ga watan Janairun shekarar 2026. Ma'aikatan, ƙarƙashin ƙungiyar Joint Union Action Committee (JUAC), sun bayyana cewa ma'aikatan, ciki har da na kwalejin ilimi ta Zuba da kuma manyan makarantu na sakandare, za su dakatar da aikin daga ranar Litinin. Shugabar JUAC ta FCT, Rifkatu Lotiya, ta bayyana cewa an yanke shawarar shiga yajin aikin ne sakamakon abin da ƙungiyar ta kira rashin cika musu alƙura, rashin ɗaukar mataki da kuma gangancin rage ƙwarin gwiwar ma'aikata ta hanyar barin matsaloli da dama ba tare da warware su ba. Ta gabatar da jerin ƙorafe-ƙorafe guda 11 kan shugabannin FCTA, inda ta zarge su da almundahanar kuɗi, gaza gudanar da aiki yadda ya kamata, da kuma nuna halin rashin gaskiya ga ma'aikata. Ƙungiyar ta nuna damuwa kan ƙin tura kuɗaɗen fansho da na asusun gidaje na ƙasa NHF, tana mai cewa hakan babban cin amana ne kuma barazana ne ga makomar ma'aikata. Haka kuma ƙungiyar ta buƙaci a gaggauta cire daraktoci da sakatarorin dindindin da suka yi ritaya, tana mai cewa tsawaita zamansu aiki ne da ya saɓa wa dokokin aikin gwamnati. Game da batun ƙarin matsayi, ƙungiyar ta yi watsi da sakamakon ƙarin girman da aka amincewa kusan ma'aikata 2,000 kacal daga cikin sama da 7,000 da suka rubuta jarabawar shekarar 2024. Tana zargin an yi haka ne da gangan domin hana biyan bashin ƙarin albashi. Sauran matsalolin ƙungiyar da ta lissafa sun haɗa da rashin biyan bashin ƙarin girma, munanan yanayin aiki, tsoratar da ma'aikata, rashin horo da kuma rashin biyan ma'aikatan hukumar tsaftar muhalli ta Abuja. Ƙungiyar ta jaddada cewa ba za ta yi shiru ba, tare da bayyana cewa yajin aikin zai fara ne daga ranar Litinin ba tare da iyaka ba. Rahotanni sun nuna cewa yajin aikin zai tsayar da ayyuka gaba ɗaya a sakatariyar FCTA, sassa da hukumomi da ke ƙarƙashinta. Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, hukumar FCTA bata fitar da wata sanarwa a hukumance ba kan yajin aikin.